Masu saurare, kar ku manta, a domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Rayuwar So, in ba ku manta ba, mun tsaya ne a gidan Malam Dauda, wato gidan su Sumayya, yarinyar da Ahmad yake matuƙar so, amma shi ba ta shi take ba. To, yanzu za mu ɗaura. A yayin da Ahmad yake kwance a cikin falo a kan kujera cikin tunani, ƙanwarsa Sadiya ta fito ne tana ƙare masa kallo, yayin da ta fahimci yayanta lallai yana da matsala. Ta zo kansa ne ta tsaya, yayin da ta sami kimanin kamar minti 2, ta tabbatar da cewa lallai ba ta ita yake ba, bai san da ita a wajen ba. Sadiya cikin mamaki ta ce da shi, "Yaya, yaya, yaya." Cikin hanzari da firgici Ahmad ya yunƙuro ya kalle ta ya ce da ita, "Lafiya, menene? Umma ce take nema na?" Sadiya ta ce da shi, "A'a, yaya, me yake damun ka ne? Naga kwana 2 duk ka canja. Lafiya? In baka gaya mana ba to za ka gaya mu fa yan uwanka ne." Ahmad ya yi murmushi ya ce da ita, "Ke, wa ya gaya miki wani abu ne yake damuna? Kawai dai hutawa nake ɗan yi ne kwana 2, amma ba abin da yake damuna." Sadiya ta ce da Ahmad, "Yaya kenan. Yaya, ni fa ba yarinya ba ce. Na san daidai, na san ba daidai ba. Inda wani abin ma dai yaya ya kamata mu dai ka sanar da mu. Amma irin wannan abin duk ba daɗi, shi yake haifar da lalura. Ya kamata ka san da haka, yaya." Ahmad ya ce da Sadiya, "Ke, a'a, wai me haka? In ina da damuwa ni ban san me yake damuna ba ne ba. Don haka ki daina min irin wannan." Sadiya ta samu guri ta zauna a kusa da shi, ta ce da shi, "Yayi, daman da akwai tambayar da nake so ne maka. In babu damuwa za ka iya bani mafita?" Ahmad ya ce da Sadiya, "Mafita kuma? Me yake damun ki ne? Gaya min. Wace iriyar magana ce? Ina jin ki, sanar da ni." Cikin kunya da sunkui da kai Sadiya ta ce da Ahmad, "Yayi, daman wallahi wata ƙawata ce take da ‘yar matsala, sai ta sa in tambayan mata kai ko za ka iya ba mu mafita." Ahmad ya kalli Sadiya ya ce da ita, "To, ina jinki, gaya min." Sadiya ta kada baki ta ce da Ahmad, "Wa yaya, wallahi wani saurayi ne take bala'in san shi, amma ta kasa sanar da shi gudun kar ya mata wulakanci, saboda bata taɓa soyayya ba, wannan shine karo na farko, shine take neman mafita saboda kar ta je ya karyan mata da zuciya. To yaya, abin tambayar anan shine, ta yaya in mutum ya ga wanda yake so, ta wata siga zai biyo ya sanar da shi?" Ahmad ya kalli Sadiya ya taɓe baki ya ce da ita, "Ƙanwata kenan. Wannan shine abin damun kai? Kawai ta tare shi ta sanar da shi, na tabbata zai fahimce ta in dai ya san me ciwon so, ya san ya ake soyayya, dole zai fahimce ta. Amsar da zan iya baki kenan, kin ji?" Sadiya ta ce da Ahmad, "Yaya, na gode, bari in tashi in shiga ciki." Cikin hanzari Sadiya da farin ciki ta tashi ta shiga ciki tana murna. Ahmad ya bi ta da kallo yana mamaki. Kar ku manta, a domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Za mu ci gaba da kawo muku kashi na 7 nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba. Mun gode, ku dai kawai ku danna mana subscribers, ku taɓa alamar ƙararrawa, ku taɓa.